أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da akwai karatu wanda muke gabatarwa na littafi na babban malami a Sheikh Yusuf Nabahani, wanda wannan littafin guda biyu ne dama muke karantawa. Da akwai littafin Shawahidul Haqq fil Istighathati bi Sayyidil Khalq, da akwai kuma littafin Anwar al-Muhammadiyya, wanda duk ranar Juma'a muke karanta shi. To kuma alhamdulillah, kasancewar mawalid da ake fita, ba mu samu ba a satin nan mun yi wannan karatu, sai muka ga yanzu ya dace mu ɗora wannan karatu mu ci gaba da yinsa. Wato yau karatun da za mu shine littafin Shawahidul Haqq fil Istighasati bi Sayyidil Khalq, wanda na babban malami a Sheikh Yusuf Nabahani, Allah ya ƙara masa aminci da yarda. Wato kamar yadda aka sani, har yau dai muna kan cikin tambihat wanda Sheikh Yusuf Nabahani yake yi, wanda wannan tambihi faɗakarwa ce wacce yake son ya gane akan me zai gina wannan littafin nasa, domin littafi ne wanda koda a bangon littafin idan ka kalla zaka ji ya ce Shawahidul Haqqi, sai ce fil Istighasati bi Sayyidil Khalqi. To da haka littafin littafi ne wanda ya yi shi domin kariya da janabin Annabi daga farmakin da Ibnu Taymiyya da ɗalibansa sai Ibnu Abdul Wahhabi suke yi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kore daraja da martaba ta Annabi, da kuma nuna Annabi sallama ne mutum ne adi, ma'ana irin gama gari, kamar yadda dama duk wanda yake sanin aƙida ta wahabiyanci, wato ya san aƙida ce wacce a gine ta wajen raina Annabi, kaskanta darajar manzon Allah, da kuma bayyana darajar waɗanda suke makaskanta. Domin me? A zamanin nan yanzu da muke ciki, ana ruɗin mutane da abubuwa daban-daban. Kaji malami yana su ahlus sunna ne, su kaza ne, su kaza ne, amma daga lokacin da za ka zo ka ji irin bayanansa da yake akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ka san cewa wannan lallai ba musulunci ne a gabansa ba. To da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wato dama, da kuma Ubangiji maɗaukakin sarki Allah ya ƙara tabbatar da mu. Wato a cikin wannan littafin muna shafi na 54, yake cewa, sai yake cewa wastawa fi ilmi dhalika rijali wan nisa. Yace ilimin haka, wato na maza da kuma mata, wato ya daidaita, ma'ana da maza da mata dukkaninsu sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban halitta. Babu wani wanda yake namiji da mace, in dai yayi imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban halitta. Babu mai kokwanton haka, babu mai kokwanton haka, sai me? Sai wanda yake matsiyaci. Domin ni da akwai mutumin da na ji yana faɗar haka cewa wai kuskure ne a ce wa Annabi, a ce masa shugaban halitta, saboda wani mutum ya zo ya ce wa manzon Allah, yana ce masa khairul bariya, sai Annabi ya ce zaka Ibrahimul Khalil. Wato wannan hadisin sai yake kafa hujja da shi akan cewa ba Annabi ne khairul bariya ba, Annabi Ibrahim ne, saboda Annabi ya faɗi wannan magana. To kaga wannan yana daga cikin dalilan da yake nuna shi ilimi yinsa ake a gaban malamai, ba wai kawai kawai dan ka ji abu kawai shikenan kai ma ka zama malami ba. Lokaci ne wanda muka riske shi a cikin cewa mutum zaka ga bai kai matsayin a ce masa ma ɗalibi ba, bai kai wannan ba wallahi. Domin me? Ɗan ibtida'iyya ne ma a karatun gaba ɗaya, ba wai zancen a ce yayi wani, a'a, ɗan ibtida'iyya ne. Amma me, haka kuma zaka ji yana ɗaukan karatu yana cewa shi ma malami ne, yana kawo abubuwa na shubuhat domin ya zo ya rikita wa Annabi al'umma. To da haka wato wannan yana daga cikin babun tawabu. Ko Alƙali Iyad mai Ashaba da ya kawo wannan hadisin da mutumin ya zo ya ce manzo Allah khairul bariya, Annabi ya ce masa zaka Ibrahimul Khalil. Wato malamai duka Duk malamai, duk na kirki malamai, ba mutsiyata ba waɗanda suke ɗauko rigan malinta suna ɗora kansu. A malamai na kirki dukkaninsu abin da suka ce, wannan yana daga tawazu'un manzon Allah, ma'ana kankan da kai na ma'aiki alaihi salatu wassalam, kankan da kai na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Da haka duk wanda yake mai imani ƙwarai da gaske, da namiji da mace, sun san cewa Annabi sallama shine shugaban halitta, sai waɗanda Allah ya cire wa rabo su ne suke ganin ba hakan ba. Wa yurabbuna auladahum ala hadha al-i'tiqad sahih. Yace kuma sannan mazan da matan suna tarbiyyantar da 'ya'yansu a bisa wannan itikadi ingantacce, cewar duk mutum ɗan arziki yana tarbiyyantar da ɗansa akan cewa Annabi shine shugaban halitta. Shi yasa shugaba ya ce abin da za ku tarbiyyantar da 'ya'yanku kansa guda uku shine san Annabi, san 'ya'yan manzon Allah, sannan karatun Alkur'ani. Idan ka duba, babu waɗanda suka ɗauki wannan ɗabi'ar da Annabi ya ce mu koyar da 'ya'yanmu sai ka ga sufaye. Alƙur'ani, idan ka ɗauki soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zaka ga babu waɗanda suke koyar da 'ya'ya soyayya Annabi sai ka ga ɗin da iyayenmu ne, iyayenmu ne. Zaka san Annabi yana da girman daraja, zaka san cewa ana yi dan shi. Shi yasa zaka ji yaro yana cewa dan Annabi mun kaza. Saboda me? Ka koya masa itikadi a zuciyar shi cewa Annabi yana da girma, yana da martaba. To amma ta yaya yaro zai zamto ya san Annabi yana da girma, kana ce masa ba a cewa Allah ya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka rage masa ganin girman Annabi. Shi yasa za ku ga idan suka taso, kowace magana sai ku ga sun gaya wa manzon Allah, saboda dama akan haka aka tarbiyyance su. Kuma muna gaya wa mutane cewa babu wani mutum a duniya da zai ringa kaskanta darajar manzon Allah face sai Allah ya kaskanta darajarsa. Duk wanda zai ringa yi wa Annabi gani gani, sai kaga duk duniya ta haɗa akan yi masa gani gani, bai da mutunci. Saboda baka isa ka kalli shugaban masu mutunci na duniya kana rage girmansa da martabarsa, shi kuma Allah ya ban mutuncinka ba. Kai ba kai ba, har zuri'a ka sai bala'in nan ya shafe su. Ba Annabi jallayi ne, babu wanda zai tsallake wannan jallayin wai Allah ya ƙyale shi. A ƙarya yake, wallahi ƙarya yake. Da aka ku kula, duk mutumin da za ku ga yana yi wa Annabi sallama wani gani gani, to sai ka ga wannan mutumin ƙarshe Allah ya tona masa asiri, sai duniya ta gane cewa ba mutumin kirki ba ne. Ai sunnar Allah ce, kamar yadda ya Walidi dan Mugira, ran da ya taba Annabi ya tsallako jallayin da ba a tsallaka, sai gashi Allah ya masa tsere hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin nafim utillin ba'da zalika sanim. Me yasa? Shi kansa bai san cewa shi dan zina ba ne, Walidi dan Mugira. Amma gashi Alqur'ani ya ce ba'da zalika zanimin. Ya tafi gurin mahaifiyarsa domin ya je ya bi ba'asi. Ke an ce ni dan zina ne, waye ya ce? Ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ya gaya maka? A ba gaskiya ba ne. Ya ce a'a, ba zai yiwu ba, ba ta yanda za a yi Muhammadul Aminu ya zamto ya faɗi maganar da ba haka take ba, ke kuma ki faɗi maganar da haka take. Sai dai in ya zama shi ne mai gaskiya, ke kuma ki zama ke ce makaryaciya. Ya zara takobi ya ce ki gayan gaskiya, ko ki gayan ko in datse ki, domin na san Muhammadul Aminu ba zai karya ba. Ta ce eh, gaskiya ne, abin da ya faɗa haka ne, kai ɗin ɗan zina ne. Ta gaya masa tarihin yadda suka haɗu da wani mutumi, saboda mahaifinsa yana da, babansa yana da wanda aka jingina masa kenan, yana da dukiya. Su kuma a lokacin idan mutum yana da dukiya, matarsa ta mutu, akan kore ta da gidan naka. Ta ce shi yasa ta je aka yi mata wannan ciki, ta haife shi saboda ta gaji wannan dukiya. Kaga manzo Allah ya zama mai gaskiya. To da haka duk mutumin da kaga ya taba Annabi, to sai kaga Allah ya tona masa asiri, sai Allah ya fito da tsirararsu, duniya an san cewa makaskanci ne. Allah ya ba mu damar wato tarbiyyantar da zuri'anmu a bisa wannan iktikadi ingantacce na soyayya Annabi. Sai ya ce fala ya bulugul walad sinnu tamyizi, ya ce yaro ba zai kai shekarun balaga ba, ma'ana shekarun da yake tantance gaskiya da ƙarya, shekarun da yake tantance ga daidai ba ga akasin daidai, illa wa sharikahum fi hadha ilmi, wato sai yayi tarereniya da su a cikin wannan ilimi, fi haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana yaro ba zai kai shekara ta girma da balaga ba face sai yayi tarereniya da mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama babu kamar sa, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban halittar Allah baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah zai fi Zai nuna fifikon su a ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda za a ba wa ceto, kowa ba zai iya ba, Annabi sallama shine zai yi wannan. To da haka yaro ba zai kai ba sai yayi tarereniya, sai ya san wannan a haƙƙin Annabi sallama. Sai ya ce wa kullama kabir yazdadu zalika rusukan fi qalbihi wa namwan bi qadri ma qadara Allah ta'ala lahu min al-hidayati wat tawfiqi. Yace yake cewa duk lokacin da kuma yaro ya ƙara girma, to wannan abin yana ƙaruwa a cikin zuciyarsa, yana ƙara zuciyarsa tabbata da kuma ƙarin gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa na shirya. Wato abin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa na shirya, to yana ƙaruwa, yana ƙaruwa da kuma tawfiki, samun wato gamdakatar. Sai ya ce hadha sha'anul muslimina min al-awwalina wal akhirina. Yace wannan shine sha'anin musulmi tun daga mutan farko da kuma mutanen ƙarshe, haka abin yake. Min ahdihi sallallahu alaihi wasallama ila al'an, ya ce tun daga zamanin Annabi har zuwa yanzu. Yace abin da yake faruwa kenan, yaro yana girma, ana tarbiyyarsa wajen ganin girman Annabi sallama, to hakan yana karuwa a cikin zuciyarsa har ya zamto cewa ba ta yanda za a yi shaidan ya zo ya wasa da shi wajen ya ga ya kaskanta Annabi. Wanda wannan shi yasa Annabi sallama ya ce ku ladabtar da 'ya'yanku kan san Annabi, a san iyalin gidan manzon Allah, karatun Alkur'ani. Wanda idan ka duba waɗannan wato waɗannan ɗabi'u waɗanda suke guda uku wanda Annabi sallama ya ce mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu kansu, zaka ga babu waɗanda suka ɗauki wannan abin ka'in da na'in suke kamar yadda na yi a baya, wato sai sufaye. San Annabi zaka ga su suke koya 'ya'yansu, san 'ya'yan Annabi sharifai jikokin manzon Allah su ne suke koya 'ya'yansu. Sannan karatun Alqur'ani zaka ga su suke koya 'ya'yansu. Wa ya kai mu mahaddata Alqur'ani? Babu wanda ya kai mu mahaddata Alqur'ani. To shi yasa muke samun taraki da ɗaukaka. To da haka sai yake cewa wannan shine sha'anin mutanen farko da mutanen ƙarshe tun daga zamanin Annabi har zuwa wannan zamanin da muke ciki. Ji Yusuf Nabhani ya ce haka sha'anin abin yake. Sai ya ce na'am, qad shazza an zalika furqatin min ahli imani. Yace ƙwarai hakika an samu wasu jama'a daga waɗanda suke ahlul iman, waɗanda suka ce sun yi imani. Tula'ibu bihim shaytan, shaytan yana wasa da su, sun ware a gefe, shaytan yana wasa da su. Wasu daga cikin waɗanda suke ahlul iman, shaytan yana wasa da su. Fasawwala lahum anna ta'zimahu sallallahu alaihi kasa'iril anbiya'i was-salihina ila darajatil istighasati bihim war rihlati ila ziyaratihim. Yace sai shaytan wato ya soyanta musu, ya sa musu a ransu, ya sauƙaƙa musu, ya sa musu san cewa girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da salihai zuwa ga darajtar cewa wato istigasa da su. Wato shaidan ya sa musu cewar ganin cewa da sauran annabawan Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa zuwa ga matsayinsu ya kai darajar cewa a yi istigasa da su ko kuma wato a tafi domin a je a ziyarce su. Suke ganin wato wannan abun wani abu ne wanda yake taɓa tauhidi. Sai ya ce fajarradul anbiya was salihin ba'da mamati min kulli wasfin jamil. Wato suka jarrada dukkanin annaba, ma'ana suka tuɓe wa annabawa da salihai bayan wafatinsu dukkanin wata sifa mai girma au mai kyau, suka jarrada su, suka tu Sai ya ce a waɗannan mutanen da shaidan ya soyanta musu cewa girman manzon Allah sallama da sauran annabawa da salihai yana kaiwa zuwa ga darajar cewa ai istigasa da su da kuma tafiya zuwa kabarinsu, suke ganin cewar wannan abun wani abu ne wanda yake kishiyar tauhidi. Sai ya ce fajarradul anbiya was salihin ba'da mamati, kuma suka jarrada, ma'ana suka tube wa annabawan Allah da salihai dukkanin wata sifa mai kyau bayan wafatinsu, ma'ana suka nuna ba su da amfani kenan. Wacce ya kunu sababan littawassuli, wanda wannan sifan mai kyau ita ce za ta zamto wato dalilin sababi domin a je a yi kamun kafa da su, wata shaffu'i bihim ila Allah ta'ala, da kuma wato neman ceto da su zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wa ja'aluhum ba'da mautihim, Kuma waɗannan mutanen suka sanya annabawa da salihai bayan wafatinsu kasa irin nasu kamar shauran mutane. La maziyatu lahum alaihim bi shay'in, babu wani fifiko, babu wata maziya da wannan annabawan bayan wafatinsu suke da, wato babu wata maziya da waɗannan annabawan suke da ita a kansu. An fahimta? Wato bayan wafatin waɗannan annabawa, wannan su mutanen waɗanda Shehu Yusuf Nabhani yake magana, shaidan yana wasa da hankalinsu, ya sa musu cewa girmama Annabi sallama da ziyarar manzon Allah sallama ya sa musu a zuciyarsu cewa wato wani abu ne wanda yake kishiyantar tauhidi. Sannan sai suka ɗauko wannan abin saboda suna so kasi ce za su yi wancan abin su ga kamar sun fita daga tauhidi, sai suka ɗauko wato dukkanin wata sifa ta wani annabi ko wani salihin bawan Allah wanda za a ce a ga girmansa da zai nuna cewa wannan girman nasa ya bayyana har a je a ce za a yi istighatha da shi ko tawassuli, sai suka mayar da su kamar mutane gama gari irinsu, suka nuna ba su da wani matsayi, kamar yadda abubuwan da suke faruwa a yanzu muna ji muna gani. Sai yake cewa waja'aluhum ba'da mautihim, suka sanya su bayan wafatin su kasa irin nasu kamar shauran mutane, la maziyatu lahum alaihim bi shay'in, ba su da wani fifiko a kansu. Su suna ganin cewa waɗannan annabawan bayan sun yi wafati ba su da wani daraja da za a fifita su a kansu, su ɗin da suke gani. Sai ya ce wa muni'at hadhihi al-furqa al-maftuna ar-rahil ila ziyarati quburihim wal istighasati bihim ila Allah ta'ala. Yace wannan firkar wacce take fitinanniya, wato ta hana wato tafiya domin ziyara kaburburansu da kuma wato istighatha, ma'ana wato ka nemi taimakon Allah saboda su. Sai ya ce hatta sayyid al-a'zam sallallahu alaihi wasallam, ya ce har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun hana ziyararsa. Me yasa suka hana ziyararsa? Suka ce babu wato ba za ka je ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Wato a nan wa imamu hadhihi al-firqa huwa Shaykh Abu al-Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah al-Hanbali. Yace shugaban wannan firkar da yake hana ziyarar manzon Allah, yake hana ziyarar kabarin annabawan Allah da salihai domin aje a nemi albarkarsu, sai ya ce walaysa hadha mazhabu Imam Ahmad. Yace amma fa da yaji an ce al-Hanbali ɗin nan, wannan ba mazhabar Imam Ahmad bace, hasha summa hasha summa sha, Allah ya tsari Imam Ahmad. Wannan ba mazhabar Imam Ahmad bace, saboda kafin Ibn Taymiyyah al-Harran ba a samu wani malami wanda wato gabaninsa ko za a ce yana da magabaci wanda ya zo cewa ya hana ko kuma ya kawo wanda Ibn Taymiyyah ya dan fare da shi wajen cewa an hana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan a malamai gaba ɗaya Ibn Taymiyyah bai da wato wannan magabatan, kawai shine ya kirkiri wannan matsala. So da haka wannan firkar fitinanniya da ta hana ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kafa hujja da hadisin manzo Allah sallama yake cewa la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid, masjidi hadha, masjid al-haram, masjid al-aqsa. Waɗannan masallatan guda uku cewa wato kar mutum ya shirin tafiya wato idan ba masallatai guda uku ba, masallacin harami, masallacin Ka'aba, masallacin Qudus. Waɗannan masallatan su ne manzo Allah sallama ya ce kar a je ziyarar su, kar a je ziyarar wani masallaci in ba su ba. To jama'a, shi kabarin Annabi sallama shin masallaci ne hadda za a je a ce za a ibada a ciki? Kuma duk malamai, bari ku ji mu gaya muku, duk malaman musulunci gaba ɗaya, duka malamai babu ragen ɗaka a cikin malaman musulunci gaba ɗaya, babu waɗanda suke in dai ba suna bin wannan aƙidar ta wahabiyanci ko kuma aƙidar taimiyanci ta Ibnu Taymiyya ba, babu wani malami da zai ce ziyarar kabari ko kuma a zo a je a yi addu'a kabarin a nemi Ubangiji maɗaukakin sarki ya biya buƙata cewa wannan abin shirka ne, sai waɗannan mutanen. Sai waɗannan mutanen. Kafin a haifi Ibnu Taymiyya, kafin a haifi Ibnu Taymiyya da akwai Ibnu Hibban, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, malamin hadisi mai sahihi, Ibnu Hibban. Ibnu Hibban yakan je kabarin Musa al-Kazim, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu inda yake zuwa yake addu'a Allah ya bashi abin da yake so in ba kabarin wa ba, in ba kabarin waɗannan jikokin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Abu Na'im al-Asfahani a tarjamar da ya kawo ta Talha ibn Ubaidillah a cikin Ma'rifatu Sahaba, a cikin tarjamar Talha ibn Ubaidillah Me yake faɗa akan tarjamar Talha ibn Ubaidillah? Abin da yake faɗa akan tarjamar Ibn Ubaidillah, yana daga guri wanda idan an je an yi addu'a Allah yake amsa. Mutum ne daga wani guri zai tashi ya tafi kabarin Talha ibn Ubaidillah, ya je ya tsaya ya addu'a, kuma Allah ya biya buƙatar. Wannan kabari ne fa na sahabi. Kabari ne na sahabi, ya zamto guri ne wanda idan aka je aka yi addu'a ma Allah yake amsa addu'a saboda albarkan na cikin kabarin. Ballantana annabi. Amma suka hana wannan, suka hana mutane, suka sa wa mutane rashin albarka. Mutum zai zo ya buɗe baki ya ce a wai ziyarar manzon Allah sallama ba abu ne wanda a shari'a. Wanda idan ka koma Ibn Taymiyyah shine mutumin da ya mayar da ziyara annabi ta zamto daidai tafiya take ɗaya da ziyarar wanda ya tafi siyan giya da wanda ya tafi sai da giya. Haka ne mana, ya ce tafiyar da aka yi ziyara, mutum ya ce ya kulle siddi ya tafi ziyarar manzon Allah, wannan mutumin ba zai yi ƙasar ba saboda tafiya ce, wato tafiya ce wacce take ta haramun. Da aka duk malamai sun yi ittifaki akan cewa duk tafiyar da mutum zai yi ta ta kasuwanci, ko tafiyar da zai yi ta yada addini, ko tafiyar da zai yi ta wani abu wanda ya shafi addini, ko kuma abin da shari'a bata hana shi ba, sai mutum ya yi wannan tafiyar ko ta ziyara, zai yi kasaro akan hanya. Amma idan tafiya ce ta sako, zaka je yawon zina ko sata ko wani aiki na masha'a, to duk mutumin da zai tafi to ba zai ƙasar ba, saboda ba tafiya yake dan tafarkin Allah ba, tafiya yake dan ya je shaidanci, to wannan babu ƙasar kansa. Sai Ibnu Taymiyyah ya ce to me tafiya ziyara annabi ma ba zai ƙasar ba. Abin da Ibnu, kuma idan kuna so ƙara kuma ku ƙara tabbatar da wannan maganar, ku tafi cikin Al-Uqud Durriya, farko farkon gurin da Ibnu Taymiyyah yake magana, aka kawo maganganun Ibnu Taymiyyah, ku ga me Ibnu Taymiyyah yake faɗa. Wannan maganar ma ya kawo ta. To da haka wato waɗannan mutanen suna so su cire wa mutane san Allah, san manzan Allah daga cikin zukatansu. Shi yasa da suka zo suka kawo magana cewa ba za a ziyarci kabari ba, gashi daga cikin sabon annabi Talha ibn Ubaidillah ana zuwa kabarin sa. Ka koma cikin Ma'rifatu Sahaba ta Abu Nu'aym, juz'i na 1, shafi na 100, nan a nan ya kawo tarjamar sa. In ma shafin ya zo bambanci da nawa da naka, ka koma ka duba tarjamar Talha ibn Ubaidillah ka gani, baya daga cikin gurin da ake amsa addu'a. Su sahabban a gaban su ake yi, su ba su hana ba. Kai daga baya ka zo ka ce haram ne, shirka ne wannan. A ina ka samu wannan dalilin? Abdullahi Ibn Umar duk lokacin da zai yi tafiya sai ya je kabarin annabi, ya durƙusa kabarin annabi, ya yi addu'a. In ya dawo sai ya zai zo kabarin manzo Allah ya yi addu'a. Shi ma mushriki ne. Abdullahi Ibn Umar duk inda ka sani ana ko ina ne ka sani, duk inda ka sani ko ina ne, inda ya ji an ce annabi ko zaunawa ya huta a guri, Abdullahi Ibn Umar sai ya je ya zauna a gurin saboda neman albarkan manzo Allah. Haka Imamu Ahmad ibn Hanbali. Shi yasa shi Yusuf Nabahani ya ce wannan ba aqidar Imam Ahmad dan Hanbali bace, wata aqida ce daban, amma ba ta Ahmad dan Hanbali ba, saboda Ahmad dan Hanbali yana ganin girman annabi. Ina za mu kai wannan? Sannan idan mun ƙara tafiya, mun bar wannan, mu ƙara tafiya cikin Irshadus Salik ila Af'alil Manasik, ɗaya daga cikin littafan fiqh musamman Malikiya. Abin da yake faɗa, yake cewa yana kawo magana akan ziyarar kabari da ya kawo kabarin Abdullahi ibn Ja'far. Abin da shi mai Irshadus Salik ila Af'alil Manasik, abin da ya ce akan kabarin, ya ce wa'alam, ya ce ka sani anna qabra Imam Abdullahi ibn Ja'far, sai ya ce min al mawadi'il mashhurati bi istijabati du'a. Yace yana daga guri wanda idan ka je kai addu'a Allah take zai amsa. Kabarin Abdullahi bin Ja'far jikan annabi, aw a kabarin Abdullahi bin Ja'far afwan. Dukkaninsu za ku ga sahabbai ne gaba ɗaya suke zuwa a idan ka je kaburburan su ka yi addu'a, kuma Allah subhanahu wata'ala ya biya maka buƙatar da kake so ka samu. To amma sai ka ce ziyarar wannan shirka ce, me addalilin ka, me hujjarka? Ai kai baka isa ka haramta abu ba sai abin da Allah ya shar'anta ko annabi ya shar'anta. Allah bai haramta ba, annabi ya haramta ba, kai ba za ka ce wannan abin haramun ba ne. Sannan idan ka ɗauki Zahabi guri guri bai kawo ba. Zahabi da ya kawo a Ma'aruful Karkhi ya ce kabarin Ma'aruful Karkhi yana daga gurin da idan ka je kai addu'a Allah zai amsa saboda albarkan na cikin kabarin. Ya ce kuma mutane da yawa sun zo sun yi addu'a a kabarin Ma'aruful Karkhi kuma Allah ya karɓa. In ji Zahabi ɗalibin Ibnu Taymiya, shi ma akan haka ya tafi cewa gurare irin waɗannan suna da daraja. Ahmad dan Imamu Shafi'i Imam Shafi'i yakan je kaburburan manya-manyan malamai domin ya je ya nemi albarkarsu. Yakan je ya nemi albarkarsu. Yakan cewa idan buƙata ta bujiro masa ya rasa yadda zai yi da ita, zai yi sallah raka'a biyu, sai ya tashi ya tafi a kabarin Imam Malik. A can ya je ya gurfana, ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a. Ya ce ba zai dawo ba sai Allah ya biya masa bukatarsa. To duk malamai idan ka ɗauka, duk malamai idan ka ɗauka gaba ɗaya zaka ga suna, afwan, ba Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal yakan je kabarin Imamu Shafi'i, afwan, ya nemi Ubangiji ya masa abu kuma ya masa. To yanzu kai da zaka kawo wannan maganar ka ce wai dalili kake buƙata ko kuma hujja, wai ziyarar manyan bayan Allah haramun ne ko kuma wani abu, mutum ne wanda bai san me ma yake yi ba. Da haka mu je mu nemi albarka bayan Allah. Idan ka je kabari zaka iya tsaya kan kabarin kowanne irin bawan Allah ne, in dai nagari ne, kai addu'a, kuma sannan ka buɗe hannu kai addu'a, kai tawassuli, ka ce Allah ya biya ma buƙatar ka, wallahi sai Allah ya biya ma. Wannan shine abin da muka gani. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan hanyar tsira. Oke, lokaci ya ɗan yi mana da sai mu ƙarasa, amma dai yake cewa shugaban wannan firkar shine Ibnu Taymiyya al-Hanbali. Sai ya ce walaysa hadha mazhabu Imam Ahmad, amma wannan ba mazhabin Imam Ahmad bace, hashahu summa hashahu summa hashahu. Yace Allah ya tsari Imam Ahmad ibn Hanbali da wannan wato ainihin mazhabi. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan hanyar tsira. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, a wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.